Masu kishin ƙasar Nijar. A Nijar duk gaba ɗaya. Ni ce présidente. Kuma mun gode, mun gode. Kuma sai gobe Allah ya gwada mu. Samari kuma Allah ya muku albarka, matasa. Kun bar ayyukan ku duka, waɗanda suke aiki kun zo. Kuma waɗanda ba su aiki kuma duka muna nan muna dabaru duka za mu samun abin da za ku yi. Wannan shan shayi zai ƙarewa. Zai ƙarewa in Allah ya yarda. Matan aure su ma ga su nan duk sun bar aikin su, amma na san maza sun dai ba da izini ko? To madalla. Kun ga yanzu lokacin sanwa ne, amma ga ku nan dan ku gadi lalle kuna kishin ƙasar Nijar. Lalle ga ku nan kun zo kuma dan ku gwada ma Abdurrahman Tchiani, dan wannan mazakuta da ya gwada ma Nijar, lalle kuna son shi. To kuma Allah ya muku albarka. Kuma wannan ƙungiyoyi da muke nan muna yi, ni ce shugaban ƙungiyar mata masu kishin ƙasar Nijar gaba ɗaya. Sunana Hadiza Umar Tchiani. Kuma insha Allah cikin wannan ƙungiyoyin da muke nan muna yi, za mu samu abin da za mu samu, mu yi muku, mu yi abin da za mu yi, ku samu sana'a da za ku yi, da zai ba ku riba, ku samu riba, don zama hakan bai yi. Kullum a zura ma mai gida hannu, wannan bai yi ba. Kuma ku samu sana'a ta kanku da za ku yi. Kenan kuɗin kayan miya ma sai ku sauƙe ma mai gida su, ko ba gaskiya ba? To wallahi za mu taimaka muku. Matan Nijar, za mu taimaka muku insha Allah. To,
Suna goyon baya ɗari bisa
ɗari. To, malumma ma ga su nan, ga su nan femmes religieuses. Su ma suna nan suna jinjina ma Tchiani da CNSP. Wannan ra'ayi wallahi ya ba su sha'awa. Kuma su ma 100 bisa 100 suna kama ma CNSP. Suna zowa suna addu'a, suna wa'azi, suna hana ma idanuwansu kwana da daddare, suna ta addu'a dan dai ƙasar Nijar ta zamana lahiya. Kuma Allah ya ƙara bunƙasa ƙasar Nijar. Allah ya bar mu Tchiani. Allah ya bar mu mutane duka da suka kama ma Tchiani. In Allah ya yarda. Duka wanda ya ce ba ya son ƙasar Nijar, Allah ka nakasa shi, Allah ka wargazar da shi, Allah ka sa ya yi nisa da Nijar, kar ya ƙara komowa. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya muku albarka ku duka, da mata da 'yan mata duka, kowa da kowa. Allah ya muku albarka. Kuma muna godiya matuƙa inda kuka zo lahiya wurin wannan taro, kuma Allah ya maida ku gidanku lahiya. Na gode. TV Monde Bouteflika, kai ma Allah ya maka albarka. Kai ma da ka zo nan ne ya ka ɗauke mu duka, kai filmmaking duka abin da ake na ana yi. Allah ya maka albarka wallahi. Allah ya ba kowa sa'a. Allah ya ba kowa rabon shi. Allah ya ba kowa rabon shi, kuma Allah ya ba sojawan mu sa'a su zamana lahiya. To na gode, na gode.
A nan ne cikin harabar ma'aikatar magajin garin da'irar birnin Damagaram aka ƙaddamar da fara sayar da shinkafar a farashi mai rahusa a matsayin zangon farko, inda za a sayar da buhu 1000 a kan farashin jika 14 da rabi ga dukkanin masu buƙata. Wannan dai wani ɗan kasuwa ne na garin Damagaram mai suna Alhaji Sufiyanu Mani, ya yi odar shinkafar tun daga ƙasar waje domin rage ma al'umma raɗaɗin da suke ji na tsadar kayayyakin abinci, musamman ma dai shinkafa.
A lokacin da yake jawabi a gaban manema labarai, Alhaji Sufiyanu Mani ya bayyana dalilan da ya sanya ya yi odar wannan shinkafa.
Wannan vente na yi ƙudurin yinta saboda in kawo goyon baya ga al'umma a cikin yanayin wannan tsada abinci da lokaci ya zo, kuma kamar yanda addininmu ya umarce mu da cewar mu yi taimakekeniya tsakaninmu, to gaskiya ya kamata in yi wannan. Shine abin da ya sa na ɗauki niyya na fara wannan vente à prix modéré na sac 1000 yanzu wannan wanda aka yi lancé, kafin mu ga kuma abin da Allah zai yi.
A nashi waje, magajin garin da'irar birnin Damagaram cewa da Isufu Mamman ya bayyana farin cikin shi da ganin wannan mataki da Alhaji Sufiyanu Mani ya ɗauka na ganin ya taimaka ma al'ummar jihar Damagaram, har ma ya kira ga sauran 'yan kasuwa.
Muna godiya da kun ka amsa wannan kira da an kai muku da wannan bawan Allah Alhaji Ahmadu Sufiyanu Mani ya yi ma mutanen Zandar. Ya zo ya sa kuɗin shi, ya so shinkafa, ya karya kuɗi saboda mutane masu ƙananan ƙarfi su samu su ma kansu sai sako shinkafa. Da fari ana sai da shi shina kai zuwa jika 19 zuwa 21, 22, mai nashi ya saye shi ya mai da shi jika 14 da rabi. Allah shi mishi albarka. Don ko ya biyo cinan shugaban ƙasa da shugaban gwamnati wanda sun ka shirya a rage kuɗin abinci kingi a ba da kyauta ga mutane wanda ba su da ƙarfi. Wannan abu dai muna fatan Ubangiji Allah shi sa ƙarfin mutane masu 'yan kasuwan Nijar su samu su bi cinin shi, tunda in an samu wanda sun kai irin nashi ko ina abun shi na gwamnati ɗaya ba shi ekomi.
Tuni dai kwamitin da ke kula da al'amarin sayar da shinkafar ya yi nashi jadawali na yadda za a sayar da shinkafar da manufar tallafa ma masu ƙaramin ƙarfi. Alhaji Shaibu Tujuku da ke zama magatakarda na da'ira ta birnin Damagaram ya yi ƙarin bayani da yadda za su sayar da wannan shinkafa bisa adalci.
Don a kan tsarin nan mun yi tsari, gashi yanzu kun ga nan gurin envelope ce guda 500, a kowace ticket 100 100 ne a ciki. Za a ba mashugabantan arrondissement arrondissement tare da masu gari su je su yi nazarin wanda Allah ya sa yake da rabo, tunda an san ba kowa da kowa ba ne, za su je su yi nazari su ba da mutum ya zo nan gurin ya saya. Don su ne magajin gari zai ba kowane maire na arrondissement nashi ticket. Mun kira masu gari don su zo su shaida, su je tare da su su yi nazarin da wanda ya kamata Allah ya sa zai dace. Duka kwadan dai a huta daga shakkun mutane ne da yawan haɗi.
A nashi waje, Amadu Alhaji Sufiyanu Mani, wanda ya odar wannan shinkafa, ya yi kira ga takwarorin shi 'yan kasuwa da ma 'yan kwangila na garin Damagaram da su taimaka ma masu ƙaramin ƙarfi, wanda ya ce ta haka ne kawai za a kawo ƙarshen wahalhalun da al'umma suke fuskanta, musamman ma na tsadar rayuwa.
Ko ɗa ɗaya ka rage ma makwabcinka, wancan ya rage ma makwabcin shi, wancan ya rage ma makwabcin shi, to sai ka ga an samu sauƙi, saboda an ce a yi taimakekeniya. To lokacin da ya zamanto kana da halin yi bakin gwalgwado, sai ka yi taimakekeniya daidai halinka, daidai yadda za ka iya. To shine wannan daidai wanda za mu iya muka gabatar da shi, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon ci gaba da yi.
Tuni dai aka fara sayar da shinkafar ga masu ƙaramin ƙarfi a ma'aikatar magajin garin ta da'irar birnin Damagaram. Sai dai a nashi waje, Alhaji Ahmadu Sufiyanu Mani, wanda ya odar wannan shinkafa, ya bayyana cewa za su ci gaba da yin odar shinkafar duk dan ganin sun kawo tasu gudunmuwa don rage ma al'umma raɗaɗin wahalhalu na tsadar rayuwa da ake fuskanta.